Kan buƙatar wasu malaman 'yan kwamitin musabaka na hana hukumar EFCC gudanar da bincike a kansu. Gwamnatin tarayya ta gana da wakilan matatar man Dangote, inda ta ce za ta ci gaba da siyar da ɗanyen manta da takardar naira. Hukumar kare haƙƙin masu ajiya a bankuna biyan masu ajiya a wasu bankuna da suka durƙushe haƙoƙin. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewar Jamhuriyar Nijar ta ajiye ɗan harshen Faransanci tare da komawa yin amfani da harshen Hausa a matsayin yare na ƙasa. Mai saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barka da kasancewa a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Laraba 21 11 a gafar na watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiye halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 9 ga watan Afrilu na shekarar 2025 miladiya. Kanun labarai aka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin labaran bi da bi kamar yadda aka tsara su. Sunana Abdulrahman Balarabe Isa. Babbar kotun tarayya mai lamba 1 nan Kano ta sanya ranar 23 ga watan Mayu a matsayin ranar da za ta yanke hukunci akan shari'ar nan da wasu malamai yan kwamitin musabaka suka shigar gabanta. Malaman dai na neman kotu ta hana hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC gudanar da akan batun filin musabakar da ke Nasarawa cikin harabar ɗakin karatu na Murtala Muhammad a nan Kano. A wannan kotun na yau da aka sanya domin yanke hukunci, a kotun ya bayyana cewa a zaman da aka yi da ya gabata an yi maganar sulhu kafin kotun ta yanke hukunci, wannan hakan bai samu ba. Takaddamar dai ta asali ne kan filin da tsohon gwamnan jihar Kano Marigayi Abdullahi Wase ya mallaka wa kwamitin musabakar da yanzu haka aka gina gidaje a cikinsa. Barista Abubakar Samu, guda ne cikin lauyoyin da ke cikin shari'ar, ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
An zo za a yi hukunci, amma alkali ya ce a tsaya saboda akwai magana ta sulhu wanda aka ɗaga a wancan zama da aka yi. Bayan an gama wancan zama, ɓangaren da muke wakilta aka je aka zauna ofishi za a yi magana, sai aka yi agreeing kan cewar kowa ya yi a rubuce, kuma mun ɓangaren mu za mu fara rubuta abin da muke so, proposal kenan na settlement wanda ne na sulhu. A cikin ikonsa 5 ga watan March muka rubuta wannan takarda, muka ba wa su ɗaya ɓangaren, kuma muka ba wa kotu, muka ba wa su ma EFCC su na party.
To sai dai lauyan masu ƙara, Barista Haya Isa Bashir, bai aminta da manema labarai su ɗauki muryarsa ba. A nan kuwa gwamnatin tarayya ta bayyana cewar matakin da ta ɗauka na ci gaba da siyarwa matatun manta na cikin gida ɗanyen mai da takardar naira ba mataki ne na wucin gadi ba, inda ta bayyana hakan a matsayin wani tsari na ci gaba da tallafar ayyukan da matatun mai suke gudanarwa a nan Najeriya. Gwamnati ta bayyana haka, ta bayyana cewar matakin zai ci gaba da aiki nan take, wanda hakan ya kawo ƙarshen matakin da tsohon shugaban kamfanin man na ƙasa mai Kyari ya ɗauka a baya-bayan nan. A jiya ministan kuɗi na ƙasa Wale Edun, a yayin ganawarsa da wakilan matatar man Dangote, ya bayyana cewar har yanzu siyar da man ɗanyar man da yana nan daram. A wani sako da matatar da ma'aikatar kuɗi ta ƙasa ta wallafa a shafinta na X, ta ce kwamitin sayar da ɗanyen man sun yi wani zama na musamman domin duba irin ci gaban da aka samu da kuma magance ƙalubalen da ake fuskanta. Sanata mai wakiltar Ogun ta Gabas Gbenga Daniel ya ce gwamnoni da mataimakan su na yin amfani da rigar kariya da suke da ita ta hanyar da bata dace ba domin cin karensu babu babbaka. Ya buƙaci da a yi wa sashi na 308 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 gyaran fuska wanda ya hana yi musu tuhumar aikata laifi. Sanatan, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Ogun daga watan Mayun 2003 zuwa Mayun 2011, ya bayyana haka ne a yayin wata hira da aka yi da shi a wani gidan talabijin na ƙasa wanda aka gudanar a yau. A nan kuwa gwamnonin jam'iyyar PDP guda 11 sun garzaya gaban kotun koli domin ƙalubalantar shugaban ƙasa kan matakin da ya ɗauka na dakatar da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Rivers Sim Fubara. Ƙarar da gwamnonin suka shigar na kuma na ƙalubalantar saka dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers, a yayin da a baya kafofin yada labarai suka ba da rahoton cewar an kai karar kotun koli. Sai dai abin da ya tabbata shine a jiya ne gwamnonin suka shigar da karar gaban kotun koli. Gwamnonin da ke cikin kunshin karar sun haɗar da na Adamawa, sai Enugu da Osun da Oyo Da gwamnan jihar Bauchi da na Akwa Ibom, sai Filato da Delta da Taraba da kuma gwamnan jihar Zamfara da kuma bayansa. Jam'iyyar Labour Party ta gudanar taron kwamitin kolinta na ƙasa babban birnin tarayyar Abuja a yau. Taron na zuwa ne tsaka da lokacin da ake cece kuce kan hukuncin kwana-kwanan nan da kotun ƙoli ta yanke dangane da shugabancin jam'iyyar a mataki na ƙasa. An gudanar da taron ne a hotel ɗin Hilton bisa jagorancin tsohon ministan kuɗi ta ƙasa Nenadi Usman. Waɗanda suka halarci taron sun haɗar da wanda ya yi wa jam'iyyar takarar shugabancin ƙasa a zaɓen da ya gabata, Peter Obi, sai kuma wanda ya masa takarar mataimaki, Datti Baba Ahmed, da kuma gwamnan jihar Abia, Alex Otti. A wani ɓangaren kuwa, majalisar dokokin jihar Zamfara ta rasa guda daga cikin 'ya'yanta mai suna Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, wanda ke wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu a zauren majalisar. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta bayyana kaduwarta bisa rasuwar dan majalisar, wanda aka ce ya rasu a lokacin da yake bacci a safiyar yau. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na jihar Zamfara, Yusuf Idris, ne ya tabbatar da rasuwar ɗan majalisar ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. Sanarwar ta bayyana cewar kwamitin gudanarwa na jam'iyyar da magoya baya da alhinin babban rashin da aka yi, wanda suka bayyana marigayin a matsayin mutum mai rikon gaskiya da tsoron Allah wanda ya dimta wa al'ummar sa ba dare ba rana. Wata motar tirela ta yi ajalin wasu ƙananan yara guda biyu 'yan gida ɗaya da ke tsaka da tuka kekensu a kan titin Hotoro kusa da mahaɗar titin ERTV da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Shaidun gani da ido sun faɗa wa manema labarai, ciki har da Arewa Rediyo, cewa haɗarin ya faru ne a sakamakon tsala gudun da matuƙin motar tirelar ke yi, wanda hakan ya yi sanadiyyar ta bi ta kan yaran guda biyu waɗanda suka kasance wa da ƙani.
Saboda yaran nan sun zo za su wuce da wani mai tifa da mai babban mota. Mai babban motar nan ya fi overtaking kawai, ya zo ya kwahe yaran nan, yana kwahe su ya taka su suka mutu. Kuma wancan mai kwantenan gudu yake har ga Allah daga Maiduguri din ne yana zuwa daidai kan ne shi da dare ya gudu ya ba da gudu na zuwa, yaran nan sa hannun su ya kwahe su. Sai ji muka fash ya taka musu kai a nan wajen. Wallahi yara biyu ne.
Mutane ne gaba ɗaya in sun to suna tafiya ta rashin hankali. Idan sun zo cikin mutane, ya kamata mutane su dinga daga kafa suna tafiya a hankali. Amma mutane kawai ana ƙyale su dinga kashe mutane suna yadda suka ga dama. Alaji kawai su dinga take mutane. Mutum ka shigo da kwantina cikin al'umma, ba za ka daga kafa ka tafi a hankali ba.
Ƙananan yaran guda biyu da ba kai ga tantancewa bana kwanci a kusa da wurin da haɗarin ya faru kafin zuwan jami'an hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa. Kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismaila Falgore, ya taya gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf murnar lashe kyautar gwarzon gwamna na shekara ta 2024 a fannin inganta ilimi da jaridar Leadership ta bashi. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na shugaban majalisar, Kamaluddin Sani Shawo, ya fitar a yau, shugaban majalisar ya bayyana lambar karramawar a matsayin wata shaida ta nuna jajircewa da gwamnati ke yi wajen inganta fannin ilimi a jihar Kano. Falgore ya yaba manufofin gwamnan na hangen nesa da sauye-sauye na samar da ci gaba masu tasiri da yake yi, waɗanda ya ce sun mayar da ilimi a matsayin wani ginshiƙi na cigaban jihar Kano. Ya yi fatan wannan karramawar za ta ƙara zaburar da ƙoƙarin da ake yi na inganta harkar ilimi tare da yin alkawarin bayar da cikakken goyon baya ga ɓangaren, inda ya tabbatar da cewar majalisar za ta ci gaba da ba da goyon baya domin tabbatar da manufar ilimi ta gwamnatin jihar Kano. Sufetin 'yan sandan na ƙasa Kayode Egbetokun ya tura tawagar zaratan jami'an rundunar 'yan sandan masu yaƙi da ayyukan ta'addanci zuwa jihar Filato saboda taɓarɓarewar rashin tsaro a jihar. Matakin ya biyo bayan jerin hare-hare da kashe-kashe da aka samu a wasu garuruwan jihar, wanda aka fara tun daga ranar 28 ga watan Maris ɗin bana, inda rayuka da dama suka salwanta. Wata sanarwa da kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar ya bayyana cewar sufetan 'yan sanda ya umarci mataimakinsa mai kula da sashen ayyuka, Kwazidali Yakubu, da ya jagoranci tawagar domin kai ɗaukin gaggawa a yankin. A cewar sufetan 'yan sandan, tawagar jami'an 'yan sanda ta hada da dukkan wani ɓangare na sashen rundunar da suke da kwarewa na musamman a ɓangaren. Mambobin ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasar reshen gidan rediyon Najeriya sun gudanar da zanga-zanga a birnin Baduna, jihar Oyo, inda suka buƙaci a biya su da mafi ƙarancin albashi da aka tsara musu. Shugaban ƙungiyar, Shola Ogunola, ya bayyana cewa yayin da waɗanda suka yi ritaya daga ma'aikatu ke karɓar mafi ƙarancin albashi, har yanzu 'yan fansho na gidajen rediyon tarayya FRCN na nan suna jiran nasu.
Ya kuka da cewa yau sama da shekaru 2 kenan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da baya da tallafin ragewa ma'aikata raɗaɗi, amma duk da haka har yanzu babu wani ɗan fansho da ke ƙarƙashin tsarin DBS da ya ga tsarin ya fara aiki a albashinsa, ciki har da ƙarin naira 25,000 da aka yi musu alkawari. Ya ce cikin batutuwan da ke ci musu tuwa ƙwarya sun haɗar da rashin yi musu ariyas baki ɗayansu, inda ya ce ba kowannensu ba ne ya samu ariyas ɗin watanni 8 ɗin da suka gabata. Waɗansu mata da suka harzuka a yankin Oke Ere da ke ƙaramar hukumar Yagba ta Yamma a jihar Kogi sun gudanar da zanga-zangar nuna adawa da yadda ake ci gaba da yin garkuwa da mutane da rashin tsaro da ke addabar al'ummarsu. A yayin da suke rera waƙoƙi cikin jimami, matan waɗanda akasarinsu tsofaffi ne sun bayyana al'amarin a matsayin mulkin ta'addanci da na kama karya. Mutanen sanye da tufafin al'adunsu na gargajiya sun garzaya kan titina suna rera waƙoƙi na nuna bakin ciki tare da roƙon gwamnati da ta kawo musu ɗauki. Hotunan bidiyon zanga-zangar sun nuna wasu mata suna kuka inda suke nuna ɓacin ransu game da hararen da ake kai musu da sace-sacen mutane da kashe-kashen da ake yi a yankin. 'Yan kasuwa a fitacciyar kasuwar nan ta Alogongo da ke karamar hukumar Lagado a birnin Ibadan sun gudanar da zanga-zanga ta lumana a sakatariyar gwamnatin jihar Odo da ke Agodi, inda suka nemi gwamnan jihar Makinde da ya yi gaggawar kai musu ɗauki domin ceto rayuwarsu. Matakin da ya biyo bayan sanarwar da shugaban karamar hukumar ya ba su na gaggauta tashi daga wajen da suke gudanar da sana'o'insu. 'Yan kasuwar ɗauke da alluna sun yi kira ga gwamnan da ya taimaka musu, inda suka buƙaci cewar ya shiga ciki tsakanin wato ya shiga tsakani na wato shiga tsakani na da muhimmanci domin hana tashin su daga shagunan nasu. Ƙungiyar wacce ta hada da 'yan kasuwa maza da mata sun bayyana cewar yunkurin su na tattaunawa da shugaban karamar hukumar zuwa wannan lokaci ya ci tura. Matasan garin Isikiri da ke zanga-zangar nuna adawa da matakin hukumar zaɓe ta ƙasa ta ɗauka da canza wuraren wasu akwatunan zaɓen majalisar wakilai na mazaɓar sun rufe wata rijiya da ake haƙar ɗanyen mai cikinta a yankin Odigban da ke ƙaramar hukumar Warri ta Kudu. A baya kamfanin Shell ne ke aiki na haƙar mai a wurin, inda rahotanni suka ce an haƙo gangar ɗanyen mai kusan guda 28,000 a kowace rana. An fara zanga-zangar ne tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata a ƙaramar hukumar Warri ta Kudu, inda a jiya ta sake fantsama zuwa wurin da ake haƙar ɗanyen mai. A cewar ɗaya daga cikin masu zanga-zangar da ya buƙaci a saka sunansa, ya ce matasan za su ci gaba da yin zanga-zangar har sai hukumar zaɓe ta ƙasa ta mayar da akwatin yadda suke a baya. Hukumar da ke ba da agajin gaggawa ta ƙasa reshen jihar Lagos tare da wasu hukumomi sun karɓi 'yan Najeriya guda 144 da suka dawo daga ƙasar Libya a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Ikejan jihar Lagos. A cewar wata sanarwa da hukumar ta nuna ta wallafa a shafinta na X a yau, ta bayyana cewar mutanen sun haɗar da maza guda 89, sai mata guda 35 da ƙananan yara guda 17 da kuma jarirai guda uku. Sun koka sun sauka filin jirgin saman ne ta cikin jirgi kirar Boeing da aka yi hayarsa daga Alburak mai lamba 5A da MG. An dawo da mutanen gida ne a sakamakon haɗin gwiwar da aka yi tsakanin hukumar kula da 'yan rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar NEMA da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa, sai kuma hukumar shige da fice ta ƙasa da jami'an tsaro na farin kaya da ma'aikatan lafiya na tashar jiragen ruwa da kuma rundunar 'yan sanda ta Najeriya. Kwanaki 4 kenan bayan yin garkuwa da ita, babbar jami'ar cibiyar samar da gaban yankin Ungo ta karamar hukumar Ohaukwu, Mrs Blessing Adagba, ta kuɓuta daga hannun masu garkuwa da ita. A gada wadda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka yi garkuwa da ita da sanyin safiyar Juma'a 4 ga watan Afrilun 2025, ta kuɓuta daga hannun su a daren jiya. A cewar wata majiya wadda ta nema sa kai sunanta, ta ce wasu masu garkuwa da mutanen sun buƙaci a biya su kuɗin fansa domin su sako ta, amma babu tabbacin ko iyalanta sun biya kuɗin fansar ko kuma akasin haka. To a yau ne mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin nan.
Mai kuma ɗan siyasa Omoyele Sowore ya jagoranci wata zanga-zanga zuwa shirkunan rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta ƙasa da ke Abuja. Masu zanga-zangar dai na neman a gaggauta sauke sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun daga mukaminsa bisa abin da suka bayyana a matsayin tsawaita wa'adinsa na mulki. Masu zanga-zangar sun riƙe wasu tutoci ɗauke da wani hoton Egbetokun sanye da hula mai tambarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da yin wani jan zane a fuskar hoton. Da yake jawabi yayin zanga-zangar, Sowore ya ce wani jami'in ɗan sanda da ya ritaya yana gidan yari bisa laifin yin sojan gona, yayin da Egbetokun ke ci gaba da riƙe mukaminsa bayan ya yi ritaya, yana mai bayyana lamarin a matsayin rashin adalci da kuma abin da ba za a lamunta ba. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo kan mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 16 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, daidai kenan da 5 da minti 16 agogon GMT da Ghana. Nan gaba kaɗan za ku ji mu da rahotanni dangane da kasuwanci da kuma wasanni har ma da labarai akan abubuwan da suka faru a rana irin ta yau. Sai dai kafin nan bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Gwamnatin jihar, wato gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin mulkin soja, ta aina harshen Hausa a matsayin sabon harshe na ƙasar a hukumance, abin da ke nuni da ficewarta daga yin amfani da harshen Faransanci wanda take amfani tun daga zamanin mulkin mallaka. A sanarwar da canjin a hukumance a sanar da canjin a hukumance a cikin wata sabuwar mujallar gwamnati da aka buga a ranar 31 ga watan Maris ɗin da ta gabata. A cewar mujallar, daga yanzu harshen da za a riƙa amfani da shi a ƙasar shine yaren Hausa, yayin da harsunan Ingilishi da Faransanci za a riƙa amfani da su wajen gudanar da ayyuka na gwamnati. Harshen Hausa ya riga ya zama yaren da aka fi amfani da shi a faɗin Nijar, musamman a yankunan Zinder da Maraɗi da kuma Tahuwa. Yawan jama'ar Nijar kusan miliyan 26 ne suka wato suke magana da harshen Hausa, inda idan aka kwatanta shi da kashi 13 cikin 100 waɗanda suke yin amfani da yarukan Faransanci da kuma Ingilishi. Har yanzu a ƙasashen na ƙetare, ma'aikatar kuɗi ta ƙasar China ta sanar da ƙarin kaso 84 bisa 100 akan wasu kayayyakin ƙasar Amurka da ake shigar da su cikin ƙasar, inda ta ƙara da shiga da kaso 34 bisa 100. Ƙasar ta China ta sanar da matakin ne a yau, 'yan sa'o'i kaɗan bayan irin wannan haraji da ƙasar Amurka ta ƙaƙabawa ƙasar ta Sin ya fara aiki. Sabon harajin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kakaba ya fara aiki kan jerin gwamnan ƙasashen da ke hulɗa da kasuwanci a ƙasar, inda ya ƙi ƙarin kaso 104 na haraji a kan kayan ƙasar China. Tun da farko dai China ta soki harajin, wanda ya bayyana a cewar za ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin kare mutuncin ƙasar ta.